الحمد لله ناصر السنة والإسلام والدين بأهل السنة، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه وبعد. أنقوى wanda suke sauraronmu da kuma kallonmu, ine muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci, tahiyyatan min indillahi mubarakatan tayyiba, wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau dai da aka lura muna ainihin wato 30 ne ga watan Shawwal daidai, hijira ta babba ɗan babba farin jaka da annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1444, wanda ya daidai da 20 ga watan 5 shekara 2023. A daidai wannan lokaci, kamar yadda nema 'yan uwa alkawarin cewa za mu kawo darasi cikin littafin wato a ƙa'idu, wato as-su'alu wal jawabu fi ikhtisari ahkamin tariqatul fudla at-tijaniyya al-ahmadiyya al-muhammadiyya al-ibrahimiyya.
Ce masa akwai wani jikan.
Wannan wato littafin kenan, kuma wannan shine majalisi na ɗaya. Ya kamata mu koma karatun littafin Tambihu Ulil Albab na Malam Habibu. So yan uwa sai suka nemi cewa da zai yiwu a samu wani littafi wanda yake da alaƙa da aƙidun wato su kansu 'yan Tijjaniyar, ba wai wani littafi da wani ya musu raddi bai ɗauko daga wasu littattafai ya ce sun ce a'a, littattafan da yake nasu ne kai tsaye. Wannan dalilin ya bani nake ganin cewa ire-iren littattafansu irin su Yaƙutatul Farida, irin su Munyatul Murid, irin su Kwanakiriya ta Shehu Ibrahim Inyas, da izinin Allah za mu samu lokaci waɗannan littattafan sai mun karantar da su kafin mu koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, don mutane su gane cewa irin ɓanna da ta'addanci da mutanen nan suka yi ma addinin Musulunci. Wannan shine kamar yadda na faɗa, wannan in an lura haka shine wannan littafin da ke hannuna, As-su'alu wal jawabu fi iktisari ahkami الطريقة الفضلة التجانية الأحمدية المحمدية الإبراهيمية، wanda Mudi Salga ya rubuta. Gaba ɗaya wannan littafin abin da ke cikinsa bai wuce shafi 27 ba. Tabin mamaki, wannan littafin yana daga cikin littattafan da 'yan Tijjaniya suke karantar da ɗalibai tun daga mataki na ibtida'iyya a wasu gurare. Dalilin da yasa na taɓa samun wannan littafin a baya, wata yarinya ce a tana islamiyyar, sai ƙawaye suka ja ta sai ta koma can wata makaranta a nan garin, ba sai na kira sunanta ba. To mama yarinyar sai ta ga cewa tun da yarinyar ta koma can karatun ta ya canza, ta fi zuwa mata da waƙe-waƙe da wasu abubuwa. Sai ta ɗauko yarinyar sai ta kawo min, sai ta ce gashi ya ake ciki. To lokacin da ina bincike sai na ga cewa daga cikin littattafan da aka sa musu a mataki na ibtida'iyya ake karantar da su shi akwai wannan littafin. To shi wannan littafin tun daga yaro yana ibtida'iyya kafin ya bar ta ake koya masa cewa ga abin da zaka karanta so 12, duk inda kake manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama zai zo gurin ya same ka. Zan faɗi wani tambihi da ya kawo a ƙarshe, tare da cewa ba shi ba ne ƙarshe. Wanda suka samu littafin mun sa shi a PDF, idan suka zo ƙarshen littafin za su ga ya sa cewa tambihin muhim, tambihi mai muhimmanci, cewal ya alamal waqifu, duk wanda zai tsaya ya sani ala hadal kitabi, akan wannan littafi, annal akadha bi turqi awliya illahi, lallai riko da ɗariƙun waliyan Allah, sai ya ce ka Sheikh Abdul Qadir Jilani wa Sheikh Ahmad Tijani wa ghairihima radiyallahu ta'ala anhum, mimma tafaddala Allah bihi ala ba'd ibadihi, na cikin abin da sashen wasu bayan Allah suka rabauta da shi, alfa'izin almuflihina, masu samun babban rabo. Sai ya ce amma alladhina assasuhu, amma abin da suka assasa wayannan ɗariƙunsu da shi, huwa listighfaru, Wassalatu ala nabi wa zikrullahi faqat la ghayr. Istighfari da salatin annabi da zikirin Allah, babu wani. To shi yasa muka ce ɗariƙun nan an gina su akan farko jahilci, na biyu idan ka tafi tsakiya shirka da Allah subhanahu wa ta'ala, na uku matakin ƙarshe za ta kai ka zuwa ga zindiƙanci da kuma ilhadi, kutsawa cikin abin da ya shafi lamarin Allah da kuma lamarin manzon Allah. To da yawa daga cikin gama garin mutane wanda su suka fi yawa, abin da aka ruɗe su da shi cewa babu wani abu da ke cikin ɗariƙan nan daga istighfari sai hailala sai salatin annabi. Amma za mu kawo, mutane za su gane cewa akwai wani abu a cikin ɗariƙun nan banda abin da suke faɗa koko babu. Sai yake cewa walaula ma assasuhul awliya, ba dan abin da waliyai suka assasa ba, min al-istighfari was salati ala nabi wa dhikri. Lala waliyai ne suka assasa yin istighfari da salatin annabi da zikiri, ko Allah ne ya assasa, annabi ya karantar da ga yanda za a yi? Sai suka ce lasaratid dunya kulluha kharaban, da duniya ta rushe. Li'anna ba'dan nasi, domin sashen wasu mutane, ya ce wala aqulu kullun nasi, ba zan ce maka dukkan mutane ba, taraku ma amara Allah bihi an yuf'ala, abin da Allah ya umarni ya ce an aikata sun bari. Wa taraku, sannan sun bar ma amara annabi sallallahu alaihi wasallama bihi, abin da annabi ya umarni ya ce a bari. Sai suka ce wa kullul ayatul qur'aniyya, dukkan ayoyi na alqur'ani, wal ahadithun nabawiyya, da kuma hadisai na annabi sallallahu alaihi wasallama, allati yastadillu biha ba'dul muntaqidina, wanda sashen masu naƙadi suke yin naƙadi alal awliya sufiya, akan waliyai sufiya. Sai suka ce inna ma hiya ara'ul wahabiyya, wa'annan ba komai ba ne, kawai ra'ayoyi ne na 'yan wahabiyawa, alladina allati sabaqatil aw at-tafasiru allati sabaqatil wahabiyya, tafsiran da suka gabaci wahabiyawa, kamar yadda suka faɗa, lam yadhkuru ayya tariqatin, ba su ambaci kowace ɗariƙa ba, wala ayya waliyin yujadu ahli turuqi fi ahadihim, ba su ambaci kowane wali ba cikin wato zamaninsu da aka samu. Kuma wannan maganar da mai littafin nan ya faɗa ba gaskiya ba ne. In ka bi littattafai za ka samu a malaman da sufanci bayyana gare su sun yi bayani, wanda a sufanci magana ce da ta kasu gida biyu. Akwai bambanci tsakanin na farko da na yanzu, wanda yanzu muna maganan sufaye ne gulatu, wanda kuma za ta zo za ta tabbata, wanda suke bibiyan mu za su gane haka. Sai yake cewa bal at-ta'an wal inkaru, suka da musu, min al-wahabiyina, daga wahabiyawa ake samu, alladhina hum a'da'u ahli turuq, wannan su wahabiya wannan ma'abuta gaba ne da ɗariƙa. Abun mamaki, kamar yadda muka faɗa a wasu munasabobi, muka ce wannan maganan fa da suke yi asalan tsakanin Muhammad bin Abdul Wahab da Shehu Tijjani akwai shekara 30 da wani abu. Shehu Tijjani, Muhammad bin Abdul Wahab bai ma san shi ba, ballantana i gaba da shi. To akwai abu guda biyu da nake so in yi tambihi akan shi, akan shi nake so in gina bayani na. Bayani na farko, kamar da na sha faɗa a munasabobi, ba na itiƙadi kuma ba da shi nake bauta ma Allah ba cewa dukkan wanda yake da alaƙa da ɗariƙar Tijjaniya kafiri ne. Ba ni da wannan itiƙadin, ba ni da wannan itiƙadin. Amma maganar da muke ta farko, shin aƙidar ko ɗariƙar Tijjaniya akan wani asasi aka gina ta? Shehunan nan nata guda biyu manya, da Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim, aƙidar da suke da ita, shin zai ya zamanto musulmi yana itinaƙin wannan aƙidar? Kalmar shahada da ake faɗa a shigo addinin musulunci da ma'anar ba wanda ya cancanta a bauta masa in ba Allah ba, menene ma'anan kalmar shahada a gurinsu? Shin babu wanda ya cancanta a bauta masa bauta ta gaskiya in ba Allah ba? Ko a'a, su a gurinsu la ilaha illallah ma'anarta shine ba wani abun bauta wanda ba Allah ba? Wanne ne ma'anarta?
Wannan shine abu na farko da nake so in faɗa. Abu na biyu a ƙarƙashin wannan shine sun yi ta'asisin abin da duk kuma ɗan ɗariƙar da ya ƙudirce wannan abin ya san cewa kafirci ne, ridda ne, fita daga ainihin wato addinin musulunci ne. Ya san wannan. Misali yanzu, aƙidar kowa Allah ne. Shin wannan aƙidar Shehu Ibrahim Inyas yana da ita? Wannan aƙidar Shehu Tijjani yana da ita ko bai da ita? Ita ce ƙadiyya ta farko. To a cikin 'yan Tijjaniya gama garinsu mafi yawanci da ba su da alaƙa da karatu, duk wanda ka bujiro ma da wannan aƙidar bai yadda da ita. Amma masu karatun cikinsu, duk wanda kaga yana musun wannan aƙidar sai dai ya musa ta a babin taƙiyya, amma wallahi tallahi ƙarya ne. Ya san cewa wannan aƙidar akwai ta a littattafan 'yan Tijjaniya. Sannan Shehu Ibrahim Inyas da Shehu Ahmadu Tijjani wannan ita ce aƙidarsu. Idan ya tabbata cewa wannan ita ce aƙidar Shehu Ibrahim Inyas cewa kowa Allah ne, idan ya tabbata cewa ita ce aƙidar Shehu Tijjani cewa kowa Allah ne, shin zai yiwu mai wannan aƙidar ya zama musulmi? To sai suka zo da wata yaudara, sai a ce masu aƙidar cewa kowa Allah ne sai a ce ‘yan haƙiƙa ne. Ina rantse muku da Allah wanda ya tsaye da sama ba tare da ginshiƙi ba, aƙidar da suke jingina ta ga wa'yancin suna cewa ‘yan haƙiƙa ne, billahi allazi la ilaha illa huwa, ita ce aƙidar Shehu Tijjani kuma ita ce aƙidar Shehu Ibrahim. Wannan kenan. Amma tunda na faɗa, a yi haƙuri a bini bashin hujja zan kawo, ba magana ba ce da ya kamata in yi ta da ka. Ga wannan mutumin.
Na ce malam wani aƙidansa, wanda misalin da wasu muridai da yawa za su fahimta. Akwai da yawa daga cikin 'yan ɗariƙa da suke da aƙidan cewa komai Allah ne, amma suna kallon abin sirrin Allah ne, ba a gaya ma jama'a. Idan suka zauna a ɗaki da wanda ya yarda da su zai gaya musu.
Ga wannan Ahmad Al-Azhari.
In na zauna a ɗaki da wanda ya yarda da ni zai gaya mun cewa, wanda misalin da wasu muridai da yawa za su fahimta. Akwai da yawa daga cikin 'yan ɗariƙa da suke da aƙidan cewa komai Allah ne, amma suna kallon abin sirrin Allah ne.
Kun ji wannan Ahmad Al-Azhari yana faɗa cewa akwai da yawa daga cikin 'yan ɗariƙu da suke da aƙidar kuwa Allah ne. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ban ga yadda za ka yi itinakin aƙidar kuwa Allah ba ne ka zama musulmi. In ku wanda ya ce kuwa Allah ne ya zama musulmi, to babu abin da zai sa wanda ya ce Allah uku ne Kirista bai zama musulmi ba. Ya faɗa. To tambaye da zamu yi wa Ahmad Al-Azhari, wa man kana ala shakilatihi, wannan aƙidar akwai ta a littattafan Shehu Ibrahim Inyas ko babu? Ita ce maganar da muke. Bari mu ci gaba da jin shi mu ji me yake faɗa.
Ba a gaya ma jama'a. Idan suka zauna a ɗaki da wanda ya yarda da su zai gaya musu. Ma'ana in na zauna a ɗaki da wanda ya yarda da ni zai gaya mun cewa tabbas fa komai Allah ne.
Kun ji?
To idan na zo yanzu a media na ce malam
Idan ka zauna da wanda ya yarda da aƙidar zai faɗa maka tabbas kowa Allah ne. Wannan ina nan da su da dama wanda suka tabbatar da cewa eh, haka abin yake. Tambayar da muke yi, idan ya tabbata haka ne, shin wannan aƙidar Shehu Ibrahim Inyas yana da ita ko bai da ita? Wannan aƙidar Shehu Ibrahim Inyas yana da wannan aƙidar ko ba shi da wannan aƙidar? Ita ce maganar da muke. Yana da ita ko bai da ita? Bari mu ci gaba da jin shi mu ji me yake cewa.
Wani aƙidansa komai Allah ne, alhalin na san bai faɗa a cikin jama'a. Ni ma da dan ya yarda da ni ne ya gaya mun, da Allah ban ci amanarsa ba. Akwai su da yawa, ni na san su, kuma duk mai saurara na ya san yan ɗariƙan da suke da wannan aƙida amma ba su ga yadda a gaya ma amawa ba.
Kun ji?
To idan ka je ka ɗauko ka watsa.
Ya faɗi cewa ya san 'yan ɗariƙan da da yawa suna da wannan aƙidar na cewa kowa Allah ne, amma ba su yadda a faɗa wa gama gari ba. To a cikin 'yan ɗariƙar Tijjaniya duk wanda yake da itinaƙin wannan aƙidar kafiri ne, ba musulmi ba ne, arni ne. Wannan ita ce maganar da babu wani kwana-kwana a cikinta. Kuma in ya tabbata ita ce wannan aƙidar Shehu Ibrahim Inyas wanda zan kawo, to wannan shine hukuncin. Bari mu ci gaba da ji mu ji me yake cewa.
Jama'a aƙidar su kenan, ba su ci amanar su ba.
Idan sun yadda aƙidansu ne su fito su gaya ma kowa, tunda ba su gaya ba matsalar su ne, kai ya yadda da kai ya gaya maka ba haka ba ne. To ni ra'ayina wanda da su ƴan uwan suka zaƙulo ni na faɗi. Na yadda Shehu Tijjani ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ƙazatan a babin karama.
Kun ji da ya gama faɗar waccan maganar sai ce ya yadda Shehu Tijjani ya ga manzon Allah ƙuru-ƙuru amma a babin karama. To wannan magana ku riƙe, ita ce ta biyu da zan dawo kanta. Bari mu ci gaba da jin shi.
Ita kuma karama a ilmance ita ce abu da ta faru wanda a al'adance ba ta faru, wanda duk wanda ya yadda da ita mafi yawanci zai yadda da ita ne saboda an yi a gabansa. Har mu'jiza ma kusan haka ne, ya yadda ne saboda an yi a gabansa, ko kuma labarin faruwan abun ta hanya mutawatiri da ya bashi yaƙini ya zo masa, ko kuma ta hanya ingantacciya da ta bashi nutsuwan zuciya ta zo masa. Wanda duk wanda ba a yi a gabansa ba, labarin bai yadda da shi ba, baka isa ka gamsar da shi wannan karamar ta faru. Yanzu ko a janibin tsagewar wata, mu'jizar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, iqtarabat as-sa'atu wa shaqqa al-qamar, wanda
To kun ji kaɗan daga cikin maganganun da yake faɗa, cewa ya yadda maganan Shehu Tijjani ya ga annabi ya ƙazatan a babin karama. To mu dawo babin karama. Shin babin karama yana ƙarƙashin shari'a ne ko haƙiƙa? Ɗan anti ya kawo wata magana da ban sani ba ko na sa ta a nan. Ya faɗi cewa maganar cewa a manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sun haɗu da Shehu Tijjani, ya ce magana ce ta haƙiƙa, ba magana ba ce ta shari'a. Ya ce a shari'ance bai yiwa da annabi da Shehu Tijjani su haɗu, amma a haƙiƙa yana yiwa. To tambayar da muke so mu mai, haɗuwa da annabi da sufaye suke yi yana babin shari'a ne ko babin karama, a babin haƙiƙa? Idan yana babin shari'a ne ba babin haƙiƙa ba, ta yaya aka yi musulmin farko tun daga ɗaliban da suka yi karatu a makarantar annabi da wanda suka biyo bayansu da wanda suka biyo bayansu babu mai haɗuwa da annabi ya ƙazata? Ya aka yi in yana babin shari'a ne wa'annan 'yan ɗariƙun suke da alaƙa da shari'ar da sahabban annabi da ɗalibansu da ɗaliban ɗalibansu ba su da alaƙa da ita? Wanda ya faɗa, na so a ce na ɗauko abin nan ɗin amma ban ɗauko shi ba, ina ganin tun da gobe za mu yi karatun ko gobe ina iya sakawa, amma lalle ya faɗi wannan kalman murya da murya cewa maganar cewa annabi ya haɗu da Shehu Tijjani a Abasan Gun ya ba shi ɗariƙa ya ƙazatan magana ce ta haƙiƙa, ba magana ba ce ta shari'a. Wannan kenan. So wannan maganar na cewa kowa Allah ne, na faɗa nake cewa akwai ta a littattafan Shehu Ibrahim Inyas. Yanzu ga wannan littafin za a gan shi kusan mujalladi guda 5 ne. Gashi nan sunansa Lubbul Lub fi sharhi manzumatu Ruhil Adab lima hawa min hikamin wa adab. Wannan a mujalladi na 3. In an lura ɗan ƙaramin littafin Shehu Ibrahim Ruhul Adab, wanda kwata-kwata manzuma ce da bata wuce baiti 100, bata kai shafi 100 ba ina ganin Ruhul Adab. Ga littafin nan, wannan littafin idan an lura ga ragowar mujalladatu ɗin shi nan wannan. To duk wannan ɗan ƙaramin littafin Ruhul Adab shine aka yi masa sharhi mujalladin nan haka guda 5. To a cikin wannan mujalladin na 3 da izo ƙarƙashin wannan alhaƙiƙatu thaniya at-tauhid, sai ce inna hadhihi alhaqiqa, wannan haƙiƙa allati abbara anha nazimu, wanda mai waƙa ifaɗa, wato ya ce irfana rabbi malikin, sai ya ce fa qultu, sai nace inda sharhil ibara fil wahda, a wajen sharhin wannan ibara cewa innaha ta'abirun fihi dikkatun bil lugha, ibara ce da take akwai zurfafawa a lugar larabci. Ya faɗi wannan a shafi na 156. Sai ya ce innahu yuballighu risala ad-da'awa ila ilmi At-tauhidul ilahi. Sai ya ce mimma yusammunahu at-tauhidur rasmi aw an-nazari. Sai ya ce wallazi istalaha lahu at-tauhid az-zawqi aw al-ma'rifa. Sai ya ce alladhi tataraqa bihi ila al-makan al-malakuti. Da wannan tauhidin zaka hau zuwa ga matsayi na malakuti. Alladhi taqulu li shay'in kun fayakunu bi izni malikihi alladhi la tashhadu fi hayatika illa iyahu. Gashi a wannan littafin Ruhul Adab ɗin nan, sharhin sa, izumin mutane su ga wannan shafin idan ana iya yin zumin ɗinsa ima gani. Wannan ga abin da yake faɗa a wannan shafin. Sai ya ce da wannan tauhidin ne kake kaiwa zuwa ga makami na almalakuti alladhi taqulu fihi li shay'in kun fayakunu bi idni malikihi. Da wannan matsayin ne zaka samu matsayi na kun fayakunu. To wannan dalilin ne yasa ko ga Shehu Ibrahim Inyas shi da kansa ina faɗa cewa ya kai matsayi na kun fayakunu. Qad khassani bil ilmi wat tasrifi in qultu kun yakun bila taswifi. To wannan kenan. To wannan kun ga wannan matsayin kenan na farko yanzu a wannan ɗariƙa ɗin. To a ƙarƙashin wannan magana cewa kowa Allah ne, na sha faɗa nake cewa ga firiya da tafsir na Shehu Ibrahim a hannuna, ya faɗi wannan aƙidar gurare da yawa cewa ana zama Allah subhanahu wa ta'ala. Bari in ɗauko a cikin Suratul Ankabutu gurare guda ɗaya kawai zan karanto. Hatta cikin wa idh qala Ibrahimu li abihi azara atattakhidhu asnaman aliha da ya kawo, za mu ga cewa Shehu Ibrahim Inyas ya yi wannan magana. Maganar da muke faɗa musu da muke ta magana, za ka ga ba wanda izo i Musa cewa e ai maganar da muka faɗa ba haka maganar take ba, ba wanda ya zo ya musa cewa maganar ba haka take ba. Gashi a shafi na mujalladinsa na 4, shafi na 381, Shehu Ibrahim in ya ce idan zikirullahi akbar min zikiril abdi, ƙarƙashin wala zikirullahi akbar, ashe ko ambatan Allah ya fi girma saboda ambatan bawa. Sai ya ce wa zikirullahi lil abdi huwa sababu fi zikiril abdi lillahi. Abin da ke sa Allah ya ambaci bawa, shi bawan ya ambaci Allah. Ma yumkin anna al abda yadhkura Allah illa idza kana madhkuran inda Allah Tabaraka wa ta'ala. Yace ba zai yiwu ba bawa ya ambaci Allah face Allah subhanahu wa ta'ala shi ma sai ya ambace shi. Sai ya ce wa adna maratibuz zikir, mafi kankantan martabar zikiri, sai ya ce zikirul lisan, ambatan Allah da harshe. Sai ya ce fa idastamarra ala zalika dhikri bil lisani wasala ila dhikri ma at-tafakkur bil qalbi. In ka ci gaba da ambatan Allah da harshe, daga nan zaka kai ambatan Allah tare da tunani da zuciya. Sai ya ce wa idastamarra ala zalika wasala ila dhikri ma al-ghaiba amma siwahu. Sai ya ce wa idastamarra ala zalika wasala ila halatin yakunu adh-dhikru wadh-dhakiru wal madhkuru wahidan. Akwai lokacin da zaka kai da zikirin da Allah da ake wa zikirin da kai mai zikirin duka duk kun zama guri ɗaya, abu ɗaya. Yanzu dan Allah, wannan aƙidar da muka faɗa maka ce shi Ibrahim Yas yana da ita, idan da wanda ya isa ya masa, to ga littafin nan. Kuma na faɗa maka na ce ba guri ɗaya ba ne, wallahi ya fi guri 15 cikin tafsirin shi. Har ƙarƙashin wa idh qala Ibrahimu li abihi azara atattakhidhu asnaman aliha inni araka wa qaumaka fi dalalin mubin wa kadhalika nuri Ibrahima malakuta as-samawati wal ardi wa liyakuna min al-muqinin falamma janna alayhi al-laylu ra'a kawkaban qala hadha rabbi falamma afala qala la uhibbu al-afilin, har zuwa ƙarshe. A ƙarƙashin wannan Shehu Ibrahim ya sake tabbatar da wannan aƙidar ta cewa kowa yana zama Allah subhanahu wa ta'ala ne, ko mai Allah ne. To yanzu na bakka kai hukunci mai saurare. Shin yanzu Shehu Ibrahim Inyas da Shehu Tijjani za mu ba su hukuncin musulmai ne yayin da suke da wannan aƙidar ta cewa kowa Allah ne? Kuma kun ji ga wani ɗan Tijjaniya ya faɗa ya ce ya san akwai ‘yan Tijjaniya da yawa da suke da wannan aƙidar.
Za mu ba su wannan hukuncin ne? Za mu ba su wannan hukuncin cewa a musulmai ne? Ya rage naka yanzu. Wannan ita ce ƙadiyya ta farko. So abinda yi aƙidun 'yan Tijjaniya ya ƙunsa a ta'asisin farko na ma'anar la ilaha illallahu, ba ma'anar cewa ba wanda ya cancanta a bauta masa da gaske ba in ba Allah ba, ba shi bane ma'anarta a gurinsu. Ma'anarta shine ba wani abun bauta wanda ba Allah ba, shine ma'anar la ilaha illallahu. Da haka a matakin farko yanzu da Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim aƙidarsu ita ce aƙidar kuwa Allah ne, amma sai suka ware, sai suke kiran masu wannan aƙida sai su ce musu ‘'yan haƙiƙa. Bayan kuma Shehu Ibrahim Inyas da Shehu Tijjanin wannan ita ce aƙidarsu kuma sun karantar da ita, wannan ita ce aƙidarsu. To wannan shine abu na farko daga cikin abu na farko da nake so in fara da shi. Sai magana ta biyu bayan wannan ita ce maganar da ya faɗa cewa an haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallama da Shehu Tijjani. Wannan ita ce ƙarya ta biyu. Ina rantse muku da Allah, da Shehu Ibrahim Inyas da Shehu Tijjani da duk wani mutum da ya ce ya haɗu da manzon Allah har yana ba shi saƙo, to duk duniya ban san wani maƙaryaci ba ainihin wato irin wannan mutumin. A shi wannan, kamar yadda na faɗa a wasu gurare cewa, kamar yadda na faɗa a wasu gurare wannan, kamar yadda na faɗa a wasu gurare cewa ba mutum ɗaya ba ne, mutane ne da yawa suke da wannan aƙidar ta cewa a wane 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 shi ma wato Allah ne. Ba mutum ɗaya ba suke da wannan aƙidar. Yanzu wannan Shehu Salan nan, barin kunna shi mutane su ji, da ya zo yana bayani, akwai lokacin da ya ce Annabi da ya tafi halarar Allah a can ba bawa ba ne, Allah subhanahu wa ta'ala ne. Ga abin da yake faɗa.
Ba arewa, ba haske, ba duhu, ba motsi, ba magana, gurin Allah kenan.
Ala hina la abdun wala shay'a ghayruhu.
Yadda Annabi Muhammad ya shiga wannan harsul qudusi, la abdun, babu Abdullahi a gurin. Shi Abdullahi ne, amma daga masallacin Makka zuwa Baitul Maqdis, subhanallazi.
Kunji, da Annabi ya je hadaratul qudsi, to a inda ya je a can gurin ba wani maganan bawa a gurin. Annabi yana bawa ne daga lokacin da ya tashi daga masallaci mai alfarma zuwa Masjidil Qudus, to a nan ne yake bawa. Amma yana tafiya ya je can ba maganan me, ba maganan ainihin wato bawa a gurin. To bari mu ji abin da yake faɗa, bari mu ji.
Asare bi abdihi laylan min al-masjid al zuwa masallacin Qudus, anan aka tsaya, amma can babu Abdullahi a fadar Allah.
La shay'a ghayruhu.
Kuma babu wani Allah, la shay'a illallah, Allah ne kawai gaba ɗaya.
Kun ji, da Annabi ya je can babu wani abu wanda ba Allah ba, la shay'a illallah. Na rantse da Allah, wannan ita ce aqidar Shehu Ibrahim, ita ce aqidar Shehu Tijjani. To duk ɗan Tijjani yadda ya yadda cewa kowa Allah ne, komai Allah ne, billahi allazi la ilaha illa huwa, kafiri ne, arne ne. Kada mu tsaya muna wani kwana-kwana ana wani ɓoye-ɓoye. A'a, in dai Kiristoci su ce Allah uku, Allah Uba, Allah da Allah Ruhu mai tsarki, Allah ya ce laqad kafara allazina qalu inna Allaha salisu salasa. To wanda ya zo kuma shi ba ma ukun ya ce ba, kowan ma ya ce Allah ne, to shine min babi aula ya zama a ajin kafirci shine na farko. Amma abin mamaki, yanzu lokacin da duk kake magana, wani abin da ke damun shi, shi ai wane yana sallah. Sanda kake ƙoƙarin ka nuna mai hatsarin wannan muguwar aqida, kawai sai nuna maka ce ai yana sallah. Mujarradin sallar ta sa da wannan tabargadar, to bai kamata a ce masa Wanda ba musulmi. Bari ku ji, ku ci gaba da jin shi, ku ji abin da yake faɗa.
فلم يبق من معنى.
Ba wani abu wanda ya wanzu a ma'ana.
ولم يبق من حس.
Babu motsin komai a wajen.
وذلك أن الحق.
Kai in baka sani ba, a zalika annal haqqa, annabi Muhammad ba shine haqqu.
وهو إلهنا.
Kuma ubangijin mu.
To kaga ya ce in baka sani ba, annabi Muhammad shine alhaqu, wanda galibi in shi Ibrahim ya faɗi cewa alhaqu a cikin diwani yana nufin shine Allah. Kenan kaga manzon Allah shine wa? Shine Allah subhanahu wata'ala. Kuma dama ya faɗa ma mai saurare, ya ce da annabi ya tafi can, a can ba wani in ba Allah ba. Annabi yana bawa ne, subhanallazi asara bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa. Amma da ya tafi can, to ba wani abu wanda ba Allah subhanahu wata'ala ba. Bari mu ci gaba da jin shi.
Ma shine Shine haqqun dai.
هو الحق. لا تلفي سواه.
Ila ramsi wallahi ba za ka samu kowa ba daga nan habusa ƙaho, ba kowa sai Allah.
هو الجهل.
Sai dai jahili banza.
Ka gani, daga nan ba za ka samu kowa ba daga nan habusa ƙaho in ba Allah ba, sai dai jahili. Kenan duk mutumin da yake da itiqadin cewa Allah yana nan a matsayinsa na Allah bayi, to wannan a gurin su cewa jahili ne. Bari mu ci gaba da jin shi.
Da wahamin ƙarya da ake maka.
فكل السيف آدم.
Sai ka tsarkake zuciyarka kawai, ka zo mu baka ma'awali ka shiga ɗaki.
من الأغيار.
Ka tsarkake zuciyarka daga agayaru wani Allah, wal wahamil kasuma, da wahamin ƙarya.
والهدس.
Da ƙarya da zargi da kake mana mu yan fara.
وأين سوى القدوس؟
Ina wani a yau in ba Allah ba? Lura shi.
أين سواه؟
Kun gani, tambaya ma yake ina a wani a yau wanda ba Allah ba, nuna shi. Duk wata ƙarya da za a yi ƙarya ne. Wannan ita ce aƙidar Shehu Ibrahim Inyas, wannan kuma ita ce aƙidar Shehu Tijjani, cewa kowa Allah ne. Eh, me faru? Eh, kakka damu. Ina yake? Haka yake faɗa. Bari mu ci gaba da jin shi.
Sai ita ainan ma da muka ce ma ta il aina, ina aina ita ainan ma ba ita sai Allah kawai.
وابن العلم.
Ka je ka gina ilimin ka gaji daga wannan foundation din.
من ذلك وليس يرى القدوس بالعين.
Amma ka sani ba a ganin Allah al-Qudus da wannan idan na halitta.
إنما بعين الأمام.
Ana ganin sa ne da idan makanta na cikin zuciya na ma'arfa.
والصح.
Lokacin da ka tantake a ɗaki ka shafe ma'awalin ma ba ka ganin Wadansu ya zama babu kai sai Allah.
والمحك. والدمس.
Kun ji?
فتسكر ما
Gani, in ka shiga ɗaki ka shafa ma'awwalin ya zama babu kai sai Allah, shikenan ya zama babu kai sai Allah. Bari mu ci gaba da ji mu ji.
Yayin da kai maye ka fi kai wannan a cikin kwakwalwarka da ruhinka.
ولم تزق مداما.
Yawa kuma gashi zaka gan su sun yi zuwa shiga wani yanayi, ba kuma wani abu suka sha na maye ba.
ولا صوتا.
Ba sa jin sautin komai a wannan su zuwa rukun sai gurnanin alra.
ولا همس.
Wal hamsu da wata irin sanda.
وإن رفض السكران.
Idan wanda ake la ilaha illallah ana zikiri kaga yana motsi yana bugawa, ya tsalle ya tashi ya bauta.
دار منشدا.
Ko kaga mai zikiri wanda ake waƙa ya tashi sama ya ƙwallo fanka suka rikito, ko ya taci gini ya rusa shi.
فذلك من وجد.
Wani abu ne ya same shi.
تقدس من لبس.
Wanda ya shiga cikin zuciyarsa ya kwakwalwar ya firgita ta kawai gaba ɗaya.
وما ما تحدثنا لسكر.
Duk lokacin da ka ji Musu Ibrahim ya muna irin wannan zance na maye.
فعندنا علوم.
Bayan wannan muna da wani ilimin kuma daban.
تعالت أن تقيد في
Wallahi ba zai rubuta a takarda ba, diwanin bai isa a rubuta mar wannan ba, babu shi a takarda. Muna da wannan ilimin yana ƙirjin mu.
لكل مكان إن دريت مقالا.
Kowane guri akwai irin zancen da ake musu. Wannan da ku da duk wanda ya ji asibikan nan ya zai faɗa, ba ma tsoro.
فليس سواء.
Wannan aƙidar da ya faɗa tun daga farko har zuwa na, ya ce da ku da wanda ke nan da duk kowa ya je ya faɗa, ba sa jin tsoro. Abin da ya magana kenan. So bari mu ci gaba da jin shi mu ji abin da yake faɗa.
وأكو مسي.
Ajiru wantsakakke ɗan shari'a ba ku masi da mace shubi ba laisa sawa, ba za su zama ɗaya ba.
ضلال بذات الله عين هداية.
Bacewa, bacewa a cikin zatin Allah, ralalin bi zatin lahi, bacewa a cikin Allah ka kare ainihin hidayatu shine tsantsan shari'a.
فإياك والنك.
Bacewa a cikin Allah kuma a cikin zatin Allah ka ƙare shine tsantsar shirya. Wannan fa ita ce aƙidar shi Ibrahim. Saboda haka yanzu Da Shehu Ibrahim yadda Shehu Tijjani, sai mun dawo musu da sunayensu na asali wanda ya kamata a kira su da shi. Ba magana ba ce ta yanzu wai shi yasa kullum nake faɗa ma mutanen mu Ahlus sunna cewa ku daina tsayawa yanzu wai kuna rigima da wayannan 'yan ɗariƙun a matsayin wai da ku da su, su suna jingina wa kansu wai su ne masoya annabi ko kuma a'a. Ita yanzu wanda yake da wannan ma aqidar tukunna, yaushe za a tsaya na tattauna san annabi da shi, da ma'anan wai shi masoyin annabi ne? Yaushe za a tsaya na tattauna wannan da shi? Ai babu dama a tsaya ana tattauna wannan da kai. So shi yasa babban aikin da ke gaban Ahlus sunna a yanzu na ciki ɗauko abin da ke cikin littattafansu, kuma na ciki wallahi ga wanda ya iya littattafansu ya koye su, ya ɗauko su, ya sa su, ya karantar da mutane don kowa ya gane ɓannar da ke ciki, don kowa ya gane ta'addancin da aka yi ma addinin musulunci, kowa ya gane cutar da suka yi ma addinin musulunci, sannan kowa ya gane cewa da yawan mutanensu wallahi ana jansu a kifa ne, kuma wallahi inda za su gane gaskiya wallahi za su batta. Bari mu ci gaba da jin shi ku ji abin da yake faɗa.
Kai, ina ja maka kunne mahajubi. Da titi na irin wannan abu irin ina ruwanka da shigowa maganar mu.
Al-mu'addi ila al-ba'th.
Da bincike me ka kaza wuyar mu dan uwarka. Ilimi zai yi adalci yayi.
Wa man huwa jahilun.
Ba mutum ilimi ko bai tarbiyyar a zakari ba ya san akwai ilimin, amma wa ma huwa jahilin, shi kwa jahili ba.
Fayunkiru shay'an.
Shi yake inkarin abubuwa.
Wa huwa awdahu min shams.
Kuma gashi lamarin hakika ya fi rana bayyana.
Alayhi salatu llahi.
Salati ya tabbata gare gidan Sannan aminci ya tabbata gare da alayensa da sahabbansa.
Thumma salamu. wa ali Fil haqiqati.
Kun unsi sahabbai su suka ɗebe min kewa cikin ilimin hakika an tashi. Fatiha salatul fatiha.
To kun ji wannan fa maganganun da yake karantawa daga littafin shi Ibrahim yake karantawa fa. Sai kuma Jawahirul Ma'ani da suka ce imla'in Shehu Tijjani ne kuma maganganun manzon Allah ne, sai kuma nan ciki wanda yana nan da nan da yawa. To wannan littafin zaka ga ya ce daga cikin Jawahirul Ma'ani ne ɗan tsatsakuru aka haɗa wannan littafin, haka ya faɗa. So shine muke so mu karantar da mutane su ma gane cewa wai 'yan ɗariƙu wane sharri suke dasa wa ɗalibansu tun daga mataki na ibtida'iya kafin su fita, wane bala'i ake dasawa. Kuma kamar da na faɗa da Yaƙutatul Farida da Muniyatul Murid da Kwanakiriya ta Shehu Ibrahim da wasu abubuwa nashi, in Allah ya yarda kafin mu fita daga gidan duniyan nan, tun da littattafansu ne sai mun ɗauko su mun samu karantar, kowa ya gane abin da ke ciki. Saboda haka yanzu ƙalubale ga 'yan Tijjaniya, yanzu ban ga yadda za a yi mai wannan aƙidar ba a yadda da musuluncinsa. Kuma kun ji ɗan ɗariƙa ya faɗa, ya ce ya san 'yan ɗariƙu da yawa masu wannan aƙidar na cewa kowa Allah ne. To wanda bai da wannan aƙidar watakila ya ɗauki ɗariƙa a matsayin kawai azkar ne, kamar yadda suke musu rufa-rufa, hailala da istighfari da salatin annabi. In ka faɗi wannan ma ja zai ya ce ƙarya ne, bai yadda ba, kuma ba ta ƙiya yake maka, da gaske ke. Kaga ba za ka ba shi wancan hukuncin ba. Amma duk wanda aka ɗauke shi aka kai shi can ya kai ga yana da itiƙadin komai Allah ne, to wannan magana ce ta kafirci. Kuma wannan shine in an ce ‘yan Tijjaniya kafirai ne, to magana ce ta cewa aƙidar asasin ta ya ginu akan kafirci ne. Amma ba duk wanda ke cikinta ba ne, wanda bai kai wannan matakin ba ne za a masa hukuncin cewa kafiri ne. Amma waɗanda suka assasa ta, da Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim, wannan ita ce aƙidarsu. Shin ana iya musu wannan hukuncin ko ba iya yi? Na barka mai saurare ka musu hukunci, ka hukunta su duk wanda yake da wannan aƙidar. Ga littafin Aljawabul Mufid na Gumari a matsayinsa na sufi. Gashi Allah ya saka wa Malam Abu Aisha da alkhairi, a shi ya bani wannan littafi. Gashi a shafi na 65. Gumari kowa ya san sufi ne, ɗan ɗariƙa ne. Ga littafin Aljawabul Mufid, sufi ne. In na ce ɗan ɗariƙa ana nufin ba ɗan Tijjaniya ba.
Yana da wata ɗariƙa da shi ma yake bi a matsayinsa na malamin hadisi. Bari mu ji abin da ya faɗa akan Ahmad Tijjani. Cewa yayi Ahmadu Tijjani wa ba'adu fa Ahmadu Tijjani, yace bayan haka Shehu Ahmadu Tijjani laisa indana ma'adudan minal muslimina, mu a gurin mu bai cikin wanda muke kirgawa a matsayin musulmi. Kuma yadda Shehu Tijjani yake mutumin Magrib, shi ma mutumin Magrib ne. Fadlan an yakuna min al-awliya, ballantana ma Shehu Tijjani ya zama wali. Sai ya ce bal huwa akbaru dajjalin, yace shine mafi girman dujal arafatul ummatul muhammadiyya, wanda al'ummar annabi ta sani, min al-bi'satin nabawiyya ila yawmina hada, tun daga lokacin da Allah ya aiko manzon Allah har zuwa yanzu. Gumari ya ce Shehu Tijjani shine dujal mafi girma, ya ce wa huwa akbaru mudillin, shine mafi girman wanda ya batar da mutane. Sai ya ce wa afjaru fajirin, shine mafi girman fajircin buliya bihi hadhihi al-maghrib al-manqud lisu'i hazzihi, wanda aka jarabci Maghrib da ita. Sai ya ce walau atlaqna inan alqalami fi dhikri fujurihi wa kufrihi, da za mu saki alƙalamin mu wadan mu ambaci fajircin da kafircin Shehu Tijjani, wa dalail alqati'a, da kuma dalilai na yanke da suke nuna cewa Shehu Tijjani kafiri ne, arni ne. Wannan fa ba ni nake faɗa ba, ai haƙuri, Gumari ne yake faɗa. Ya ce la asma'ana ka ajabal ujab, wallahi da mun ji yadda kai mamaki abin mamaki, bi haisu ta yadda lamma tubi a kitab Mushtahal Khariq Aljani, yayin da aka buga wannan littafin, yace ihtaraqna mu'allifahu li kaunihi lam yushir ila ushr makhazil fajiri Tijani. Yace mun wulaƙanta wanda ya rubuta littafin saboda bai yi nuni zuwa ga 1 bisa 10 na fajirtin Shehu Tijjani ba. Sai ya ce qabbahu Allah, Allah in muna nawa Shehu Tijjani, mimma na hafazuhu wa na arifuhu, abinda muka san Shehu Tijjani a kansa muka kiyaye shi. Sai ya ce cewa falawus taslama minna ma na alamu lakana kitabahu qumbula a zariya fi kabdil mutabi min atba'ihi wa mu'taqidihi. Da za mu saki wato a abinda muka sani akan Shehu Tijjani, da za mu sake shi, da ya zamanto wani irin bam ne a zukatan 'yan biɗa waɗanda suke bin shi. Sai ya kira 'yan Tijjaniyan da suke bin Shehu Tijjani, sai ce musu 'yan biɗa. Bal la nubarri'u mu'taqada wilayatihi min fasadi dinihi, ay al mu'taqid, illa annahu la ya'taqidu islamu Tijjani mu'minun billahi wa rasulihi. Yace kai bana tsammanin muminin da ya imani da Allah da manzon Allah yana iya kudurta cewa ma Shehu Tijjani musulmi ne, fadlan an wilayatihi, ballantana ma ya yadda cewa waliyin Allah ne. Sai ya ce walau nashatna yawman rubbama namli alayka insha Allah ba'da makazihi, da za mu yi nishadi wata rana, ya ce ba mamaki mu kawo maka mai maka imla'in sashin abin da yake na kunyatarsa, wa ma jara lana ma ba'd atba'ihi, da abin da ya faru tsakanin mu da wasu mabiyansa. Sai ya ce wa agrabiha, mafi ban mamakin ta, ko wa agrabuha, anna awwala marra zurtuhu, na ziyarce shi, yace a shekara ta 1344, ra'aitu qabarahu, yace na ga kabarin Shehu Tijjani ala hay'ati sanamin, akan sifa ta gunki. Bal yace ba ma wannan ba, wa mimma zakartuhu fi tarjamatil aqd al-fakhir anni wa ibn 50 sinina kuntu amurru ila al-kitab ala zawiyati Tijjani, har zuwa ƙarshen inda ya magana. Daga ƙarshe sai ya ce wala a'lamu illa zalika hatta sirtu atlubul ilm wa atla anillahu ala makhazi zalika al-fajir al-khabis. Yace Allah ya tsinka da shi akan ababen kunyar wannan fajirin mai datti. Sai ce fahamidtullah ta'ala ala ma an ama bihi alayya haisu lam uhibbahu. Yace tunda nake, in ji Gumari, ban taɓa san Shehu Tijjani ba, walau lahada wahida min umri, ko da so ɗaya a rayuwata. Wannan Shehu Tijjani ne yake wannan, Gumari ne ke faɗar wannan akan Shehu Tijjani, shi yake faɗar wannan akan Shehu Tijjani. Wannan kenan. To magana ta gaba, 'yan uwa, saboda lokaci ban ce komai akan littafin ba, zan ce wani abu.
Zan dinga kawo muku don ku gane cewa Tijjaniya wata addini ce da ta zo ta kishiyanci addinin manzon Allah. Guraren da suka zo suka ɗora mabiyansu akan wasu azkaru da waye, akwai na annabi a gurin, sai suka cire na annabi sai suka kawo nasu suka sa. Wanda kun ga tasirin haka yanzu ya kai ga gurin da annabi ya karantar da ibada ai salatul Ibrahimiyya, yanzu sun cire salatul Ibrahimiyya, salatul fati suke a gurin. Wanda ko ba komai in za a yi wa annabi kara, an san cewa gayar abin da za a faɗa cewa Shehu Tijjani abin da suke faɗa wanda ƙarya ne a cikin wannan littafin da littattafansu, ta wannan hanyar fa da aka ce Shehu Tijjani ya haɗu da annabi, wai lokacin ne ya ce masa anta waladi haƙƙan, kai ɗana ne da gaske. Daga nan ne fa ya zama jikan annabi. To muƙaddara ma haka ne, dan Allah duk yadda jika yake ya fi uba. Ta yaya aka yi in jika bai kai bai fi uba ba, abin da ya fita daga bakin jikan ya fi na uban kima? Ta yaya aka yi haka? Su wannan shi ne abin da muke faɗa mutane. Saboda haka abin da mutanen mu Ahlus sunna suke gudu, billahi allazi la ilaha illa, in suna so su zauna lafiya, wa'annan littattafan sai an dawo ana ɗauko su, ana buɗewa, ana karantuwa shafi shafi abin da suka assasa. Kamar yadda Gumari ya faɗa, ya ce bai taɓa sanin mafi girman dujal ba tun daga lokacin da Allah ya aiko manzon Allah har zuwa yanzu irin Shehu Tijjani. Saboda ku duba ku gani, duk yadda shaidan ya ma Allah kangara a gaban Allah, wallahi bai yi jayayya da Allah akan rububiyarsa ba. Shi yasa da ya tashi ma cewa ya qala rabbi fa anzurni, Allah ka jinkirta mu zuwa ranar da zaka kashe kowa da kowa. Amma sai gashi mutanen nan abin da shaidan bai yi ta'asisi ba na kafirci tsakaninsa da Allah, gaya Allah ya ce yayi abu, ya ce bai ce je kana tsine maka. Sai gashi suna ta'asisin wannan a cikin aƙidar su, suna ja da Allah akan wannan matsayin cewa yanzu da su da Allah duka ɗaya ne. Shi yasa aikin da duk Allah ya kamata a ce yayi, to sun rabe wa kansu, sun ɗauka cewa Allah subhanahu wa ta'ala ma yana yi, su ma suna yi. Dan yanzu na kawo ce akwai matsayin da zaka kai na tauhidi, bawa ya zamanto kai da Allah kawai zaka samu matsayin kun fa yakunu, shikenan. Kuma sai suka ce wai da izinin Allah. Kenan akwai matsayin da kake kaiwa, shi Allah sai ya sauka daga nashi matsayin, sai ya haƙura, sai ɗan baka dama, sai ya ce to kai ma ka ɗan ɗana. Haka ake wannan yana ciki, sai ya ce ka ɗan ɗana. To yanzu wannan na kawo na farko kenan. Abu na biyu da suka wa mutane yaudara da shi, sai suka ce ɗariƙar Tijjaniya wai ba dole ba ce, falala ce. Kamar yadda a cikin Jawahirul Ma'ani gashi nan tun a muƙaddima abin da suka faɗa a shafi na wato nawa, wani mu gani, a shafi na 11, cewa suka yi ƙala Sheku Sha'arani radiyallahu ta'ala anhu fi awwali tabaqatihi ma nassuhu, ga nassinsa: muqaddimatun fi bayani anna tariqatal qaumi ko anna tariqal qaumi, dariƙar mutanen, yana nufin sufai, mashayyadatun bil kitabi was sunna, an gina ta akan alqur'ani da sunna, wanda na rantsi da Allah ƙarya ne. Wa annaha mabniyatun ala suluki akhlaqil anbiya'i wal asfiya'i, an gina ta akan suluki, ɗabi'u na annabawa da zababbun Allah. Shin yana daga cikin aƙidun annabawa cewa kuwa Allah ne? Sai suka ce wa bayanu annaha, da bayanin cewa la takunu mazmuma, ba ta zama abin zargi, illa in khalafa sarih alqur'ani was sunna wal ijma' ila ghayr. To gaba ɗaya ɗariƙar Tijjaniya tun daga assasa ta, ta khalafa wa sarihin alqur'ani da sunnar Manzon Allah da ijma'i. Dan magana cewa an haɗu da annabi da Shehu Tijjani magana ce ta haƙiƙa, ba magana ba ce ta shari'a. Wa amma idan lam tukhalif ghayatul kalami. To da ya faɗi wannan cikin nan, sai ya zo nan cikin Suratul Tauba, sai Shehu Ibrahim Inya sai yi bayani wanda mun kawo, muka ce bayanin da i a nan a cikin Suratul Tauba, gashi inda i faɗi cewa duk mutumin da kuma ya mutu ko da ka fita ka bar ɗariƙa, gara ka fita kai ridda, Ka bar addinin musulunci. Haka Shehu Ibrahim Inyas ya faɗa a cikin wannan wato tafsiri ainihin wato nashi. Haka ya faɗa a cikin wannan tafsiri nashi. Bana magani inda yake faɗan wannan magana. Ga maganar da yake faɗa a nan gurin. Gashi da ya zo nan gurin, ya zo maganar wa ma naqamu illa an aganahumullahu wa rasuluhu, sai ce hadhihi hiya riddatu kama anna ridda fi shari'a tujadu ridda fi tariqa. Kamar yadda ake samun ridda a shari'a, ana samun ridda a ɗariƙa. Sai ya ce wa riddatu shari'a khairun min riddatu tariqa. To gara kai ridda ka fita daga shari'ar musulunci da kai ridda ka fita daga ɗariƙa. Sai ya ce li'anna murtadda shari'a, da mu wanda ya ridda ya fita daga shari'ar musulunci, tuqbalu taubatuhu, shi ana karɓar tubarsa. Wa murtaddu ɗariƙa la yujbaru kasruhu, shi kuma wanda ya ridda ya fita ya bar ɗariƙa ya samu kariyar da babu abin da zai iya ɗora shi. Gashi Shehu Ibrahim Inyas, da wanda ya shiga ya fita an ce ya samu kariyar da ba abin da zai iya ɗora shi, to wanda kuma bai ma shiga ba fa. Wannan kenan. To saboda yanayi na lokaci, wannan muƙaddima ne a yau na wannan littafin. To shi wannan littafin, kamar yadda muka faɗa, wanda Mudi Salga in rubuta, na ce a makarantu na ibtida'iya ake karantar da wannan littafin. Wanda suke da littafin su buɗe tun a muƙaddimarsa, ku ga baitocin da aka fara kawowa tukunna. Cewa suka yi ba'da ba Bismillahir rahmanir rahim, qala shaykhul arif billahi Sukairajul Ayashi fi kitabi Raf'un Niqabi ba'da kashfil hijabi, wa qad iktabastu min nafsi sahib tarjamata hadhihi al-abyad allati aktubuha huna irtijalan, wanda ya rubuta ta a gaggauce ba tare da shiri ba. Ga abin da suke faɗa cewa inna Shaykh Tijjani shaykhun kabirun ma lahu fi dawil kamali naziru, warisal Mustafa fa adha imaman fi amamin lahu al-anamu tushiru, wa lahu rutbatun samad lima'alin wa huwa fiha fil kawn badr muniru, وله في الورى مناقب شتى، وله في الوجود فضل شهير، نوره يبهر العقول لهذا أن ثناه الباء الطويل قصير، قل لمن يبتغي الرشاد ويرجو نيل فتح لديه خير كثير، سر على المنهج التجاري نتهنا بأمان فهو الملاذ مجير، فلك البشرى إن أتيت إليه فهو حق بكل خير جدير، فيه تكفى كل هم وغم دون شك وفضل ربي كبير. Abinda suka faɗa kenan a ciki, cewa inna shehi, ya ce lallai shehi na, malami na Attijani, shekun kabirun, shehi ne babba, wanda malahu naziru, Shehu Tijjani bai da tsara, fi dawul kamala, a cikin duk wani mutum da ya tattara kamala a duniya, to Shehu Tijjani ya tattara kamalar da bashi da tsara. Kaga tunda sun ce malahu naziru fi dawul kamali, in mun ga dama muna yin rashin adalci mu ce to yana nufin har manzon Allah ma bai kai shi wajen kamala. Warisal Mustafa, ya gaji annabin zaɓi. In ana maganan cewa al'ulama warasatul anbiya, ai ba shi kaɗai ba ne. Fa'adaha imaman, to sai ya zama imami fi amamin, a cikin imamancin nashi, tushiru al'anamu lahu, sai zaman to talikan duniya suna nuni a gaban shi, a tattare da shi. Walahu rutubatun, yana da wani irin matsayin da samar ta ɗaukaka lima alin ga wani irin matsayi, wa huwa fiha, in dai a cikin wannan matsayin ne, fil kauni, a wannan duniyan, badrun munirin, kaman wata yake ɗan daren 15 wajen haskakawa. Walahu manaqibu shatta, yana da darajoji mabambanta, fil wara, a cikin talakai. Walahu, ga Shehu Tijjani, yana da fadlun shahiru, falala inda ya shahara, fil wujudi, a cikin kasantattu. Nuruhu, hasken Shehu Tijjani, ya baharul uqula, yana rikitar da hankula. Lihada, saboda wannan ne, wato an sanahu, dangane da yaban Shehu Tijjani, duk wanda Allah ya bashi alba'u tawilu, Cikin gaba na ilimi mai yawa ma zai kaga in ka yabe shi sai ga kasiru, ka taƙaita, har yanzu baka faɗa abin da ya kamata ka faɗa ba. Ta kulli man yabtagi, ka faɗa ga wanda yake neman arrasha da shiriya, wa yarju, sannan yake ƙaunar isamun naila fatihin, samun buɗi. In kana neman ka samu buɗi, to ka sani ladaihi, a wajen Shehu Tijjani kana za ka samu khairun kasirun, alheri mai tarin yawa. Sirtu, da haka ka tafi ala manhajin Tijjani, akan manhajin Tijjani, hanyarsa, litahaza, dan ka samu ka rabauta bi amanin, da zaman lafiya da aminci. Fahuwa, shi Shehu Tijjani, almalazu, shi malaba ne, almujiri, wanda ke taimako. Falakal bushara, kana da bushara, in ataita ilaihi, in ka zo wajen Shehu Tijjani, ba in ka zo wajen Allah ba. Fahuwa haƙƙan, shi Shehu Tijjani, jadiru bi kulli khairin, kowane irin alheri in kana neman ka samu, jadiru, ya cancanta, ya dace za ka samu in ka zo gurin shi. Fihi tukfa, cikin zuwa wajen Shehu Tijjani ne za a isan maka da kulla hammin wa gammi, kowane baƙin ciki da damuwa, dole shakkin ko kokonto babu. Kana mamaki, sai suka ce ai wa fadlu rabbi kabirun, falalan Allah tana da yawa. To wannan kun ji abin da baitukan ikun satin a muƙaddima a farko kafin mu shiga littafi. To daga nan ne za mu fara kawo muku sharaɗin ishi wannan wuridin da aka ce an haɗu da annabi ya ba da wannan ɗariƙar ta ƙarya maƙaryaciya, kuma aka zo aka ce ɗariƙar wai ta fi kowace ɗariƙa, ba nassi daga Allah, ba nassi daga annabi, maƙaryata. Za mu dinga kawowa haka, za mu yi karatun a hankali. Sannan in muka ɗauko, sai in ɗauko bidiyo ko audio in kafa hujja da shi akan wannan. Wannan ya sa kuka ga abin yana da sauƙi a cikinsu, kawai kowane ƙaramin yaro ya miƙe ya ci ya ga annabi, saboda manyan ma haka suke. Wannan shine. To ta wannan silati aka samu wannan ɗariƙa ɗin, ta wannan silati. Wadda aka ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Na dai riga na isdarin hukunci. Maganar wai 'yan Tijjaniya malamansu ba jahilan cikinsu ba, wallahi su daina cewa wai 'yan haƙiƙa ne. A'a, da Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim 'yan haƙiƙa ne wallahi. Ita ce aƙidar su, aƙidar wa'annan yaran na kowa Allah ne, ita ce aƙidar su, ita ce magana ta gaskiya. Daga ƙarshe, Malam Ali yana nuna min lokaci yayi, zan rufe da wasu abubuwa in Allah ya kai mu gobe. Maganar da zan rufe da ita, ita ce maganar da ta shafi kama Dr. Idris Abdulaziz saboda dalilai masu yawa. Abu na farko shine, kamar yadda 'yan uwa suka sani, daga bayan nan, bayan da aka shirya muƙabala, shirin muƙabala sai bai yiwu ba. Sai aka ce wata ƙungiya ce ta je ta shigar da ƙara, tana ƙarar Malam Idris. To yanda aka ce wata ƙungiya ce ta je ta shigar tana ƙarar Malam Idris. Na biyu, mun ɗauka cewa farko matsala ce ta aƙida tsakanin ahlus sunna da sufaye. So daga baya sai muka ga ya tashi daga matsalar aƙida ya koma yin wani abu. Na uku, siyasa ta shigo da kuma 'yan siyasa sun shigo da hannunsu dumu-dumu a cikin abin da ya shafi wannan kes ɗin na Malam Idris yanzu da aka riga aka fara a yanzu. Na huɗu, me yasa muka ce 'yan siyasa sun shigo? Sharaɗin da kotu ta sanya wajen ba da beli ga Malam ainihin wato Idris, sharaɗi ne da idan ba akwai wasu da suke da interest akan kes ɗinsa ba, wanda zan zo in ƙara bayani, babu yadda za a yi a zo a sanya wannan condition ɗin a ce sai an cika sannan za a ba da belin Malam Idris. Sannan zan zo zan yi magana menene ma sharaɗin da ke sa a saka maka condition a ce sai an cika condition kaza za a ba da beli. So kun ga farko ya fara matsala ce ta aƙida, wasu ne suka kai ƙaran Malam Idris, amma yanzu 'yan siyasa sun shigo a jihar Bauchi. Yanzu abin ya canza dabashan, ya tashi daga matsalar aƙida, wasu sun shigo cikin matsalar suna so sai an biya musu buƙata. Na biyar shine matsalar yanzu ta koma Daga aƙida ta tashi ta koma ainihin wato siyasa a yanzu. Na shida shine sai kes ɗin ya juya, sai aka ce yanzu ana ƙarar malam ne akan public disturbance. Abinda aka ce kenan, ana ƙarar shi akan ta da hargitsi da hayaniya da rikici da kuma rigima. Na bakwai, shin Malam Idris yana da makaranta, yana da kuma masallaci? Shin mutanen da yake zaune a unguwar da yake ne akwai masallacin 'yan ɗariƙa a gurin? Sannan a inda ya kafa makarantarsa akwai makarantar 'yan ɗariƙa a gurin ko masallacinsu da suke alaƙa da shi da yake tayar musu da hankali? Ko a inda makarantar Malam Idris take akwai masallacin 'yan ɗariƙa da makarantarsu, ko mutanen unguwa ne suka rubuta suka je suka kai wa gwamnati cewa akwai public disturbance yana tayar da hayaniya a gurin? Idan ba masallacin 'yan ɗariƙa a gurin, babu makarantarsu a inda yake masallacin shi, idan ba masallacin 'yan ɗariƙa a inda makarantar shi take, me ya kawo maganan cewa wai yanzu kes ɗin ya tashi daga yanzu maganan public disturbance ake? Abu na bakwai shine wannan: mutanen unguwa ne suka je suka kai ƙara, suka rubuta, suka ce yana tada hayaniya, ko wata ƙungiya ce da dama yana da saɓani da ita aƙida su suka je suka kai wannan ƙarar? Abu na takwas, Malam Idris yana da kamfani na security, kowa ya sani. Kuma kamfanin nan na security yana ɗauke da bindiga irin wacce gwamnati ta ba da lasisin ana iya ɗauka. Kafin gwamnati ta yadda ta baka dama ka kafa irin wannan kamfanin, sai ta yi duk binciken da za ta yi a kanka, kana iya ko baka iya. Sannan ko ta baka, idan bincike ya nuna daga baya an samu matsaloli, tana iya revoking ɗin license ɗin ta hana. Da aikin da kamfanin security Malam Idris yake a cikin garin Bauchi da wajen garin Bauchi. Abu na takwas shine wannan: yaushe ne aka taɓa kama Malam Idris da hannu tare da yana da kamfani na security da suke ɗauke da makamai ga wani abu wanda yake da alaƙa da rikici ko rigima? Mutumin da yake da wa'inda suke da bayan shi suna ɗauke da makaman da gwamnati ta yadda a riƙe, ba a taɓa samun shi mutanen shi sun dai sun kai mu wasu hari ba, sun kashe su ba bisa ƙa'ida ba, ko an ci zarafin wasu. To ta yaya za a ce ya zo kuma ya tada hargitsi cikin mutane? Abu na 10, dalilin da ya sa muka ce gwamnati ta shigo ciki wajen sharaɗin da aka sa wajen abin da ya shafi kwandishan ɗin belin Malam Idris. Malam Idris, kowa ya sani cewa dalilin da ya sa ake sanya kwandishan saboda in ana tunanin in an ba da belin ka za ka gudu. Wanda ya sha yin kisa-kisai a baya, Malam Idris bai taɓa guduwa ba, kuma wallahi na tabbatar da cewa babu yadda za a yi a ce wai dan an ba da belin shi ko ba kowane kwandishin wai zai gudu. So sharaɗin da gwamnatin Bauchi ta zo ta sa, kotu ko wannan kai na ce sharaɗin da kotu ta sa, mutane Allah ya ba su hankali, ba wawaye ba ne, suna fahimtar cewa wannan sharaɗi ne da kawai wani ke ba su darashin ga abin da ake so su. An zo an ce sai wanda yake famanan sakatare ne a gwamnatin jihar Bauchi, wanda kuma kowa ya san cewa wannan sharaɗin idan ba gwamna ba ne yadda cewa wani daga cikin wanda yake da wannan matsayin ya sa hannu Malam Idris ya fita, ba zai fita ba. An zo an ce sai mai sarauta kaza wanda in mallaki dukiya kaza, sai ya zamanto a dokance an ba da takardar beli. Abinda Larabawa suke cewa alqahu fil yammi ma'akufan faqala lahu iyyaka iyyaka an tabtalla bil ma'i. In kama hannunka in daure, sai in ɗauke ka ruwa in jefa, sannan in ce maka to ka shedinka kada ka kuskura kuma ka faɗa ruwa. To abinda aka yi wa Malam Idris kenan. A doka a rubuta an ce an ba da balin belin Malam Idris, amma kuma sai aka kawo wani kwandishan ɗin da ba za a ce an hana belin Malam Idris ba, amma ga wani kwandishan.
Abin da aka yi kenan. So muna so mai girma gwamnan jihar Bauchi ya sani, Bala Ƙaura, yadda kowane ɗan Najeriya yake da ‘yanci da iko ya rayu, tun da kes yana kotu, to a ba da belin Malam Idris, condition ɗin da aka sa a cire. In ya so a koma kotu a ci gaba da yin wa, a ci gaba da yin kes, ita ce ka'ida. So da haka ba yadda za a yanzu mu gamsu cewa wai ba wai wasu 'yan siyasa ba ne yanzu suke da tsare da Malam Idris saboda biyan buƙatar su. Eh? Ba criminal offense ba ne. Tun da ko haka ne, ba yadda za a yi mu gamsu da wannan magana. Ta ƙarshe da zan faɗa zuwa ga Bala Ƙaura, ni da Malam Idris ya faɗa mu, mun yi fira da shi. Na san irin gudunmawar da ya baka, kai ma ka san irin gudunmawar da ya baka. Tazarce da kai a yanzu, ba dan da ka samu damar tsayawa a matsayin gwamna na farko ba, da baka samu damar da kai tazarce ba. Malam Idris a farko wasu malamai ya saba da su a waccan gwamnatin da take ci, ya tsaya a lokacin da babu gwamnati a hannunka yake sai an yi ka. 70% 70% na gudunmawar da ka samu ka zama gwamna a cikin ta, Malam Idris ne ya bayar da ita. Malam Idris ya yi hidima da kuɗin shi a kanka. Ina so in sanar da gwamnatin jihar Bauchi ko zuwa ga Bala Ƙaura shi shi kaɗai, a ƙa'ida ta rayuwa, ko da yanzu saɓani ya haɗa ka da Malam Idris na siyasa, kai ka ɗauki wani ɓangare, shi ya ɗauki wani ɓangare bisa ga wani dalilai, bai kamata ba a rayuwa duk mutumin da yake ɗan kirki ne, ɗan halar, baya manta halacci. An kama mutane a Badar, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, amma saboda sun mai alheri a baya, wallahi annabi bai manta da alherin da suka mai ba, sai da annabi ya saka musu. Ina kira zuwa ga mai girma gwamnan Bauchi, ka ji tsoron Allah, ka duba girman Allah, ka tuna cewa Malam Idris yana da alheri a kanka da maka, ka tuna cewa tazarce da ka samu kai a yanzu, da baka zama gwamna a karan farko ba, da ba maganar tazarce ake yi ba. Wannan alherin da ya yi maka a baya bai kamata ka manta shi ba, bai kamata ba yanzu a kawo kwandishan a sa wanda kawai mun riga mun fahimci cewa wulaƙanta Malam Idris kuke so ku tozarta shi, belin shi ne ba kwa so a bayar, kuma ya saba ma ƙa'ida ta mutumin da ake so a ba da ainihin wato belin shi. Idan wannan nasihar da muka yi maka ka ji, ka ba da kotu ta yi aikinta a wa Malam Idris adalci, kes an riga an kai Malam Idris kotu, a ba da belin shi, a sa rana a ci gaba da shauraron shari'a, ka zauna lafiya. In kuma ka ƙi wa Malam Idris adalci, da wanda ya goyi bayan ka dama a siyasa da wanda bai goyon bayan ka ba, har wanda ba musulmi ba a jihar Bauchi suna da haƙƙi a kanka na kai musu adalci. To wannan kuma ba abin da za mu faɗa maka sai dai mu ce ka jira lokaci kawai. Ba kai kaɗai ba ne gwamna a jihar Bauchi, wasu sun riga ka, kuma za ka tafi daga kan kujerar gwamna kuma wasu za su zo. Wannan ni shine kiran da nake yi. Saboda haka 'yan uwa da suke bibiyar karatuttuka, daga ƙarshe ku saka Malam Idris cikin addu'a. Allah subhanahu wa ta'ala, wannan abu Allah ya sa ya ci jarrabawa, sannan Allah ya ɗaga darajarsa da shi duniya da ainihin wato lahira. Abinda Allah ke sa wa ɗan adam na damuwa sanda ya samu kansa cikin irin wannan yanayi, Allah subhanahu wa ta'ala ya cire masa shi. Wannan shine zancen da zan yi da kuma kiran da zan yi. A insha Allah sai in Allah ya kai mu gobe za mu sake haɗuwa da 'yan uwa a irin wannan lokacin, za mu gabatar da halka ta biyu a wannan littafi na as-su'alu wal jawabu fi iktisari ahkamil tariqatul fudla. Kuma da gargazar bid'a ba za mu daina ba. Dama mun ce muku Allah ya kai mu bayan sallah, kun ci bashi za ku biya wallahi. To kuma gashi nan yanzu an fara da izinin Allah. Abinda na faɗa daidai Allah ka ba mu lada, wanda kuma na yi kuskure Allah ka yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.